Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sun yadda matsalolin al'umman nan shi ya kamata mu damu da shi. Ce to an fara samun sauyi. An fara samun sauyi tunda har matasa masu wa'azi sun fara fitowa suna maganan cewa matsalar al'umma ita ce tsaro, matsalar al'umma ita ce yunwa, matsalar al'umma ita ce rashin ruwa, matsalar al'umma ita ce rashin abinci, matsalar al'umma ita ce rashin
Cewa a wahala muke, a wahala kuma za mu tafi mutukar wa'annan mutane za su shugabance mu. A guna duka wa'annan 'yan siyasar gaba ɗayansu 'yan kasuwar buƙata ne. Kai talaka kai ne a wahala. Talaka ba zai iya sayan masara naira 3,000 ba.
Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da gangamowar guguwar wato zanga-zanga a faɗin Najeriya a karo na uku. A wannan karan za mu yi tsokaci game da huɗuba ko mu ce sako na Sheikh Nuru Muhammad Khalid wanda ya gabatar da yadda yake gabatar da karatun Riyadu Salihina game da batun zanga-zanga. Inda malam ɗin ya zargi wasu daga cikin malamai waɗanda suke wato hana matasa su yi zanga-zanga kai tsaye, duba da yadda yunwa take kashe mutane, bala'i yake lulluɓe mutane. Gayar abin da ya kamata malamai su yi, su ɗora matasa akan tunanin cewa ku yi wannan zanga-zanga bisa lumana. Malam Nuru Muhammad Khalid ya zargi gwamnati da rashin kulawa da halin da talakawa ke ciki da ainihin wato rashin sauke haƙuƙuwa waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya rataya a wuyanta. Maganganu ne malam yayi masu matuƙar tsada, kamar da kuka san shi fitacce ne wajen ragargazar azzalumai tare da tona asirin dukkan wata maƙarƙashiya da suke kullawa. Tare da cewa malam ɗin mazaunin birnin tarayya Abuja ne, baya jin tsoron duk abin da zai faru da shi matuƙar ya tsage gaskiya, ya bayyana mutane abin da yake koya, isarwa da gwamnati saƙon abin da yake shine gaskiya. Gabanin mu saka muku jawaban Sheikh Nuru Khalid, na ci karo da wani takaitaccen bidiyo na matashi nan da ake cewa Abu Salma, wanda wata magana wacce ba mu saka muku ita ba, bai magana akan magana ba, inda ya ce duk malamin da ya zo kan mambari ya yi ikirarin cewa kada ku yi zanga-zanga, ku farɗo shi daga kan mambari.
Assalamu alaikum warahmatullah. Zan yi magana game da zanga-zanga, zanga-zanga dai da ake magana. ‘Yan uwa ku saurara ku ji. Wannan bidiyon baya buƙatar ya tsayi, magana ce a gurguje. A gaskiyar lamari, duk malamin da ya fito ya ce a hana matasa su fito da zanga-zanga, zanga-zangar da dokar Najeriya ta amince da ita ta lumana, duk malamin da ya zo ya hana wannan, to ina rantse muku da Allah baya cikin wannan wahalar da kuke ciki. Kar ku saurare kowane ne, ko malami ne. Duk malamin da ya hana ku wannan zanga-zangar da ake shiri, sai ku yi abin da shugabanni za su gane halin da kuke ciki, ku nuna kun gaji. Ba zanga-zanga ta ta'addanci ba, ta lumana wacce constitution ya da ita, wani malami ya zo ya hana ka, ina ƙara rantsewa baya cikin wannan ƙalubalen da kake cewa masara ta tunkari buhu 100,000, buhun masara naira 100,000. Da hannuna na sai taki naira 49,000 a satin nan, buhu ɗaya 49,000. Ka ji yanzu taki ne ya koma matsayin masara na da. Yanzu yau ɗin nan kan na bidiyon nan akwai wanda ya gaya min takin ya ƙara kuɗi. ‘Yan uwa ku sani, da kakar da ta wuce da kaka ta zo an sai da masara 30,000, 27,000. To duk kakar da ta wuce kaga an sai da masara 30,000, amma a daidai watan August ɗin nan da muke tunkara kaga masara ta kai 100,000. Daga kaka zuwa August dama ai yanzu ne lokacin tsadarta, ta kai 100. Kuma yanzu muna sayan taki 50,000. To kaga it means wannan kakar da za mu zo masara in ta yi sauƙi ta fito a 50,000, ba za ta fito a 30,000 ba, a 50,000 za ta fito. Idan masara ta fito a 50,000 da kaka, to in irin wannan watan na Julai da muke ciki ya zagayo, na rantse da Allah sai an sai da masara 150,000. Naira 150,000 za a sai da masara in ta yi sauƙi. Domin ka je ka lissafa daga 30,000 ta koma 100,000 yanzu, ka ga sau uku ta linka. To in wannan kakar kuma manomi ya sai taki yanzu 50,000, to yanzu wannan kakar a 50 za ta fito ko 60. In ta fito a 50 ko sau ukun ta linka ba ta ƙara ba, 150,000 kenan. Talaka ba zai iya ba.
Ba mu ce a yi rigima ba, mu ce a yi ta'addanci ba. Na gani Allah ya ƙara Daura lafiya. Daurawa yana cewa baya goyon bayan zanga-zanga saboda ƙarshen zanga-zanga wasu za su yi amfani da wannan damar su ƙwace zanga-zanga su isar da buƙatunsu. Wannan matsalar gwamnati ce. Mu ne za mu yi zanga-zanga wata doka ta amince. Wanda zai abin da doka ba ta amince ba, ba mu hana gwamnati ta hukunta shi ba. Na ɗaya kenan, ƴan kidnapping da suke sace mu, suke kashe mu, mu muka buɗe musu ƙofa. Duk ɗan ta'addar da ya gada ta'addanci a ƙasar nan, ƙofa abu ita ke je ta'addancinsa, gwamnati ta ƙyale shi. Ba sai an yi zanga-zanga ba, in an zo a yi ta'addanci, ƴan Boko Haram mu muka zanga-zanga suka samu ƙofar Boko Haram. Kuma Daurawa ya ce ta wannan ƙofar ake iya samun dama a juyin mulki. Yo inda mun san in mun yi zanga-zanga za a juyin mulkin, za mu bari ma sai 10 ga watan, da ba za mu fita ba. Da mun san in mun yi zanga-zanga za a juyin mulkin, wallahi yau za mu fita. Kan wanda ya hana ku zanga-zanga ku ta lumana. Duk malamin da yana ka zanga-zangar lumana, in kana kusa da mambalin ka turo shi ƙasa, ka turo shi ƙasa. Ba kuma ka kalli rigarsa da kyau, baya cikin wannan wahalar. Ku yi zanga-zanga ta lumana wata doka ta amince, a duk kukan talaka ba zai iya ba, wahala yake sha. Kuɗin ba na uwarsu ba ne, kuɗin mu ne suke rabawa, suke sayan jirgi, suke hawa mota. Amma abincin da za mu ci kawai muke rigima a kai. Mu ba mu ce su sai mana mota ba, ba mu ce jirgin mai ba a canza mana ba, ba mu ce a sai mana jirgin ruwa ba. Kawai mu abin da muke cewa ai mana shine kawai abinci. Abincin ma mun haƙura da shinkafa, masara a babban za muke cewa su ba mu, sun hana mu. Kuma ka sa wata babban riga da katuwar mota ka hau mun bari ka ce kan mi zanga-zanga, me kake mana akai? Saboda amma appointment kai baka cikin wahala. Kowa ya je zanga-zanga ta lumana, amma ba mu ce a ta'addanci ba.
Sakamakon zafin da maganganun matashi Abu Salma suka yi ga wasu daga cikin malaman addinin Musulunci, har ta kai ga sun fito sun yi magana akan mambari irin su Dr. Bashir, Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya da sauransu. Abu Salma ɗin ya tattaro maganganunsu ya yi martani, amma ba martani na rashin kunya ko fitsara ba, a'a, ya nuna wato girma na su waɗannan malamai da darajar su, da kuma ba masu ba waɗanda suke ɗalibansu ne daga cikin malamai, yana musu biyayya, sun isa su sa shi, sun isa su hana shi. A cewarsa yana magana ne akan wasu daga cikin makwaɗaitan malamai waɗanda da'iman suna bebe da 'yan siyasa, ba sa faɗin komai sai abin da zai daɗaɗa wa 'yan siyasa rai. Ba wai dukkan malamai yake nufi ba, ya kawo wasu misalai da suke tabbatar da cewa bai nufaci dukkan malamai waɗanda suka yi magana game da zanga-zanga ba. Yana da matuƙar kyau mu saurari waɗannan jawabai na Abu Salma gabanin mu ci gaba.
Gani yanzu abin da yake ta trending kan cewa wai har ka ji dan Allah dan rashin kunya, wai duk malamin da zai ce kada ku yi zanga-zanga ta lumana akan mimbari, ku binciko shi daga kan mimbar.
Har yaro ƙarami ya buɗe baki shi wai malamin addini wai in ya zo ya ce kaza akan mumbari, wai a zunguro shi. To sai ka zunguro shi, to wa zai hau mumbarin gobe? Akan wani abin da baka da tabbas akai. Wautar mu ta kai har da za mu iya faɗin wannan magana. To wai duk abin da ake so a ci nasara a kansa sai aka ci mutuncin bayan Allah na kusa da Allah, to ya za a samu nasara a kai?
To Allah ya gafarta malam, tare da girmamawa, inda rigimar take yanzu shine su waye bayan Allah ne kusa da Allah din. A nan tsallan yake. Lalle taɓa bayan Allah na kusa da Allah iya jawo fishin Allah. To amma su waye bayan Allah na kusa da Allah din yanzu a nan rigimar take. Amma bari in sa ra'ayin waɗansu malaman akan maganar da na yi. Kafin na zo ko haƙuri zan bayar ko janyewa zan yi dai, zan yi magana daga ƙarshe in Allah yadda.
Duk malamin da ya ce yaran nan kada su fito, to kafin su fito ya tashi wani abu, gwamnati ta yi abin da yaran nan suke so. In bai iya ba, to ya shiru.
Duk wani malami da ya hau mimbari ya ce zai hana su za fita, za su rikito da shi. Naji suka ce za su rikito da shi akan mimbarin, kuma wallahi da su yi haka, wallahi da su yi. Ah, to mutane sun je bongo, ka tashi baka ci ba, da rana baka ci ba, da daddare baka ci ba. In ka je ka samu dan kuɗin ma, saboda naira ta zama valueless, ba ta daraja. In da ka sai abu guda uku, ka sai ɗaya ya ƙare. In ka samu kuɗin kana so ka sai abu 10, ka sai uku ya ƙare. Baka gama da damuwan ta safe ba, ga ta rana. Baka gama da ta rana ba, ga ta dare. Baka gama ta dare ba, kana jin na safe. Ku tambayi masu gida halin da suke ciki nan yanzu.
Saboda ka yi wa shugaban musulmi mai daula zanga-zanga kafirci ne, tawaye ne, kuma tawaye ta yaƙi ne, kuma ana kamo wanda ya tawaye a zarta mai da hukuncin kisa da waɗanda suka goyi baya a kashe su. Wannan ina muku maganan daula ta addini. Daula ta me? Ma duk abin da ba addini ake ba, to kuma baka ba shi wannan hukuncin. Allah sa kuna gane karatun. Duk abin da ba addini ake ba, za ka ɗauko addini ko ka zo ka sashi wurin ka ce wai za ka kwanta addini da shi ba.
In kai haka, an kai haka, kai zalunci. Min su masu mulkin dama sun ce maka mene? Ba addini suke ba. To shi idan wasu ka ce bari su musu zanga-zanga, ka zo ka haramta zanga-zanga da sunan addini, ai ka yi zalunci. Domin a nan ba muhallinsa ba ne, tunda masu mulkin dama ba mene ba? Ba addini suke ba dama.
Dangane da wannan bidiyon da na yi da wata gaba da na yi wata magana wacce ko shakka babu ta ja hankali kuma kowa ya fahimce ta da mabambancin tunani. Na yi wannan dutin ɗin ne saboda nuna mana cewa hatta a cikin malaman kowa da yanda ya kalle ta. Kun gani cewa akwai malamin da ya kalle ta a matsayin ya san ba da shi ake ba, saboda ya san maganar ba ta nufin kowane malami. Akwai malamin da kuma ya kalle ta a matsayin duka malami ake nufi. To duka ba wannan ba, abin da nake so ne magana akai. Wayannan malaman dukansu malamai na ne, suna da girma duk cikinsu, kai ba ma wayannan malaman ba, kamar irin su Barista Ishaq Rijiyar Zaki, irin su Malam Lawan Triumph, irin su Malam Alƙasim Hotoro, wanda wayannan malaman su ne. To cikin mutum uku nan da na ambata su Malam Lawan Triumph, ba wanda zai kira ni ya ce Abu Salma na kai wata magana sauke ta, na yi musu da shi. Kawai ina zaune in ga Malam Lawan Triumph ya kira ni ya ce Abu Salma akwai wata magana da kai Malam Lawan Triumph ne, sauke maganar nan. In ce da shi mai dalili, ya ce ba zan faɗi dalilin ba ka sauke, wallahi zan sauke, ba sai ya ban dalili ba. Balle wa'annan malaman iyaye wanda kafin a haife ni suke bin wannan hanyar. Ina ganin irin maganar da Sharfaddin ya faɗa, ice tsoho ko ubanmu ne lokacin da yake maganar jam'iyyar matasa. Bai kamata ni Abu Salman ɗauka har da babana yake ni, duk da babana tsoho ne. Baban Sharfaddin ma tsoho ne, bai kamata kai adalci ka ce Sharfaddin har babansa yake nufi ba. Ka san tsofaffin da ake magana. Saboda haka, amma tsohon azzalumin dama zai ce da shi ake. To saboda haka lokacin da mutum yake zargin ulama usu, wanda ba Abu Salma ba ne ya ambace su, annabi yayi magana akan ulama usu. To kaga in baka cikin ulama usu, ko tsine musu ne ka san ba ta haife ka ba. Ko tsine musu ne ba ta haife ka ba. Saboda haka wayannan malaman manyan malamai ne, ko akan gaskiya na fahimci ina kan gaskiya suka mun raddi akan wannan gaskiya, ba zan iya dawo in musu martani ba, saboda sun wuce in ja da su. Saboda haka abin da nake so ni in faɗi shine duk maganar da za mu faɗi bayan wacce muka faɗi wacce za mu faɗi nan gaba, to siffa muke faɗi ba suna ba. In baka ciki ba ta haife ka ba, ba ta haife ka ba. Inda a ce wani ne yi maganganun da malaman nan suka yi, na ji gaɓoɓin da nake ta cewa, amma wallahi ba zan iya ba da amsa akai ba, saboda in na ba da amsa akan maganar Dr. Sani, Dr. Bashir, Dr. Abdullah Gadon Kaya, ainihin ji kunya ma. Ko da ku a ce aya zan ba su amsar da ita, na yi tsananin in zo ina ba su amsa. Saboda haka ulama usu muke magana, wannan shine gaskiyar magana. Amma dai ka kalli abin da malaman da suka faɗi, idan ni an ce na yi tsararo, yanzu ga wata cikin malamai nan da na kawo wanda su sa'anninku ne, to su ya aka suka fahimce ni, su ya aka suka fahimce ni. Ya kamata gaskiya mu girmama adalci da kuma yi wa ɗan adam uzuri. Abin da na so ku yi, na so malamai su yi amfani da wannan damar, kamar yadda na ga yau ɗin nan wani limami ya yi Abuja, sai ya amfani da wannan maganar tawa, sai ya ja hankalin shugabanni, ya ce musu mu kuke cewa mu kwantarwa da matasa hankali in kun zalunce su, sun fara gajiya, sun daina jin maganar mu, ku tayi ku gyara. To wannan abin ya kamata wannan malaman da suka yi taimun raddi, kuna tsammanin da haɗa baki suka yi magana akan tsadan masara, ba sai an fi su ba. Sai ku yi ma amfani da maganar da na yi, ku ce to yaran nan mu muke cewa su bari, idan kuka ci gaba da yin ba daidai ba za su gaji da jin maganar mu dan an fara zuwa gurin, kaga za su ankare. Ni ina ganin kamar ma ya fi kusa da daidai. To saboda haka mu ra'ayinmu shine muna girmama malamai, malamai iyayenmu ne, kuma ba za mu iya da abin da suka faɗi ba. Kuma kowane bidiyo ne duk cikin malaman nan ɗaliban kuma su Malam Lawan Triumph, in suka kiyana suka ce abu zama sauke bidiyon nan, wallahi zan sauke, ko minti ɗaya ba za a yi ba. Girman ku ya wuce haka a gun. Amma dai ulama usu annabi ya yi magana a kansu, kuma ku kuka koya mana hadisin, in kuma bai inganta ba ku gaya mana.
Bayan wannan takaitaccen sako, Abu Salma din ya ƙara tsokaci game da mawuyacin halin da Najeriya take ciki, inda ya kamanta shugabannin Najeriya da cewa dabbobi su ne suke mulkanmu.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ƴan uwa, mu tsaya mu saurari wannan bayanin da kunnuwa na basira da ƙwaƙwalwa mai karɓar saƙo na gaskiya. A yanzu halin da 'yan Najeriya suke ciki ya wuce mu ta ƙorafi a social media. Mu yi tunani. Kar ka ce sai nan da shekara 4 za ka canza. Wallahi idan ka shekara 4 a hannun waɗannan mutanen, ina tabbatar maka da cewa mutuƙar ka shekara 4 a hannun waɗannan mutanen a haka, Masara 2,500 kwano ɗaya, naira 2,500, banda kuɗin niƙa, banda kuɗin kayan miya, banda kuɗin itace ko gawayi. Wannan yana nufin duk talaucinka yanzu babu abincin talaka, dole sai ka zama mai kuɗi. Sawa'un kidnapping za ka yi, sawa'un ƙwacen waya za ka yi, sawa'un sata za ka yi, mutuƙar ka je kasuwa baka samo naira 5,000 ba, to ko kayan wani ne ka ɗauka. Idan ba haka ba gidanka za ku kwana da yunwa. Allah ya tsinewa shugaban da yake tunanin zai iya canza al'amarin tsaro ya ban mutane da yunwa. Babu dabba irin shugaban da yake tunanin ina jin yunwa zan ga abincin wani in kici wai dan ba nawa ba ne ba. Dabba ne zai irin wannan tunanin. Dan haka mu fahimta dabbobi muka sa suke wakiltar mu. Wannan dalilin ne yasa wahala dai a cikin ta muke. Kuma na sha faɗa za mu ci gaba da tafiya cikin wahala da masifa idan ba mu kawo mutane su shugabance mu, mun cire dabbobi daga shugabancin mu ba. Ɗan Najeriya ya sani yanzu mun ajiye, mun gama da maganar siyasa. Ni yanzu ba ni da wani ɗan takara. Kan wani ya ce gwamnatin APC nake suka, ba magana gwamnatin APC nake ba. Ina magana ne akan kafitanin gabaki ɗaya shugabannin da muke tsammanin su za su kai mu tudun mun tsira. Mu fahimci cewa a wahala muke, a wahala kuma za mu tafi mutukar wa'annan mutane za su shugabance mu. Ƴan uwa ku dakata ku ji. Bari dai in yi misali da wanda a zaɓen da ya wuce shi na tallata, dan kan mutane su ce har yanzu shi nake karewa. Kwankwaso ne. Na gani bayan an yi zaɓe Kwankwaso ya zauna da Tinubu, wanda yake nuna cewa Tinubun da Kwankwaso ya dinga nuna mana raɓaɓɓe ne, an ga laima a wandansa, iya tafiya iya tangaɗi za a riƙo shi. Ana cewa Tinubu ya ci zaɓe, sai na Kwankwaso a Paris tare da Tinubu. Da sun cimma matsiya, wato da sun cimma yarjejeniya da matsaya wacce ya amince, zai dawo ce ingantacce ne su haɗe fa. Na ga bayan wannan zaman na Faransa, Kwankwaso ya ci gaba da zama da Tinubu kafin a yi ministoci, wanda sai ya tabbatar mana cewa Kwankwason ma da na tallata kasuwar buƙata yake wa. Kasuwar buƙata yake yi. Na ga Atikun da ishe da ita kara kusan so nawa da Buhari. Na ga wannan Atikun tare da Buhari a kwanan nan ya kai masa ziyara. Na ga Peter Obi tare da Tinubu a tare da Atiku. ‘Yan uwa, na yi misali da Kwankwaso ne saboda ku fahimci ba wani ɗan siyasa nake karewa ba. A guna duka waɗannan 'yan siyasar gaba ɗayansu 'yan kasuwar buƙata ne. Kai talaka kai ne a wahala. Talaka ba zai iya sayan masara naira 3,000 ba. Na rantse da Allah kuma 3,000 take tinkara. Tana gab da ta kai 3,000. Ba ina magana ne akan ni sayan masara a karan kaina ba. Ina magana ne akan agalab majoritin mutane a cikin masifa suke. Ba na kira ga ta'addanci, ba na kira ga satar waya, ba na kira ga dukkan abin da zai zama barna. Amma abin da nake kira shine ina kira zuwa ga talaka ya nemo wa kansa mafita ta hanyar da doka ta tanada. Amma ba za mu iya tafiya a haka ba. Malamai sun yi shiru, sarakuna sun yi shiru, dattijai sun yi shiru. Ina ci kawo malamai cikin wannan abun domin a lokacin zaɓe idan ya matso ranar Juma'a za ka samu mumbarin Juma'a 100 da yake Kano 70 akan waɗannan 'yan siyasar ake yin magana. Amma yanzu muna cikin wannan masifar ta yunwa. Wannan juma'ar da ta wuce a mambarin Juma'a 100 da yake Kano guda 7 ba su yi magana akan wannan halin ba. To don haka dole sai sun shigo cikin misali. Dole sai sun shigo cikin misali. Don haka lallai talaka yayi tunanin mai mafitarsa idan wannan shugabannin suna so mulkin su ya ci gaba da gudana, tunda su ba abin da suke karewa kamar mulkin su. To wajibi ne kuma su tsaya tsayin daka su samo da talaka mafi karanci abin da zai ci. Idan ku har ba za su iya talaka abin da zai ci ba, to kasi tunanin za su iya hana talaka neman abin da zai ci a cikinsa, ko da ta yake haram yake halal ne. Ni ba zan taɓa yin wa'azi in ce da talaka kai ya nemi abinci ta kowace hanya ba, domin tura ta kai bango, ta kowace hanya talaka sai ya ci abinci. Dan ba zan yadda in mutu ba in dai na ga abinci a kusa da ni, ko na ubanka ne ba na ubana ba, wallahi sai na ci. To yanzu a wannan halin ake. Dan haka mu nemo kanmu mu fita, mu haɗa kanmu, mu tsaya mu gane mutanen nan duka tare suke.
Matsaya ta game da maganar Abu Salma, abin da ya faɗa na cewa idan malami ya hau kan mambari ya ce kada ku yi zanga-zanga ku farɗo shi. Duk da kasancewar na san cewa watakila lokacin da ya maganar shi ma kansa ya yi mubalaga ne, irin abin da na ga wani ya yi, ya ce da ya ji an faɗi cewa farashin shinkafa ya Hausa ya kai kuɗi kaza, hankalinsa ya tashi ya kufula, ya ji kamar yara ta yi kansa ba komai hana shi ta yi kansa ba, Sai rashin igiya mai kwari. Kana jin wannan magana ka san wanda ya faɗa mubalaga ce. To shi ma Abu Salma anan a zahiri ina kyautata zaton mubalaga yayi, ba yana nufin haƙiƙa ba. To sai dai kuma kuskure ce tsagwaranta, duba da kasancewar abin da yake faɗi akwai wawaye da za su buɗe da maganarsa su kuma furta abin da ya furta. Abu na gaba shine idan muka duba darajar su waɗannan malamai, suke karantar da mu addinin mu, wanda addinin mu ya fi duniyar mu. Kuma kullum addu'a da muke da dama kullum shine wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kada ka sanya musibar mu a cikin addinin mu. Kamar manta kwanan nan aka fito da maganar yarjejeniyar samuwa, duk waɗannan malamai sun fito sun caccaki gwamnati, sun yi tasu zanga-zangar ta kan mambari. Domin zanga-zanga shine nuna tawaye da rashin jin daɗi, ko dai a zanga-zanga akan tituna, ko dai a zanga-zanga a social media, ko kuma a zanga-zanga akan mambari. To malamai sun yi tasu zanga-zangar ta kan mambari, domin akwai masu ra'ayin hakan, kamar da ake samun malamai da suke cewa zanga-zanga ba daidai ba ce. To ai akwai waɗanda su hatta malami ya fito kan mambari ya soki shugaba suna ganin ba daidai ba ne, su ne madakhila. Da haka da wanda ya fito titi, da wanda ya hau mambari, da wanda ya je rubutu a kafafen sadarwa, duka sun yi zanga-zanga ta isar da sako zuwa ga gwamnati. Sai dai zanga-zangar da waɗannan malamai ke hanawa, wato zanga-zanga ce da take kunshe da abubuwan da suke ganin zai bayar ga kashe-kashe ko zub da jini. Wannan ɓannar da take cike ta sa suke tsoratarwa a zato mafi rinjaye, mafi yawa daga cikinsu, banda ulama usu, kamar yadda shi Abu Salma ya faɗa. Waɗannan malamai tabbas muna kyautata zato suna hana abin da mu zai haifar da mummunan sakamako ne. Abin da nake so in kai gare shi shine lokacin da aka fito da maganar yarjejeniyar samuwa, su waɗannan malamai su suka tashi suka caccaki gwamnati, suka yi mata zanga-zangar kan mambari, suka nuna rashin amincewarsu. Kaga sun hidimta mana hidimar da tafi abin da za mu aikata na zanga-zanga domin kawo sauyi a cikin Najeriya ta hanyar sauƙaƙa mana rayuwa. Domin mu ci gaba da rayuwa cikin yunwa, cikin wahalar rayuwa, kai ko da haka na bayuwa ga alƙawarin mu ana kashewa, amma a banmu da addinin mu, hakan ya fi mana alkhairi da a ce an yalwata mana da komai amma kuma an batar da mu a cikin addinin. Da haka Allah saka malamai da alkhairi. Su ma waɗannan matasa muna musu fatan alkhairi, domin suna nufin alkhairi ne ba sharri ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da waɗannan jawabai na Sheikh Nuru Muhammad Khalid hafizahullah.
Kar ka yadda ka ce ka ɗeba tsammani da taimakon Allah. Yau akwai mutane da dama da suke samun depression saboda suna ganin kaman rayuwa ta ƙare kenan, an ƙure kenan, sun lalace kenan, cin nasara ta riga ta tafi, ba za su ci nasara ba saboda sun samu tangarɗa. Wataƙila ya gwada JAMB, shiga makaranta, ya kasa cin jarabawa, sai kuma ya rikice, rayuwarsa ta lalace. Ko kuma ya nemi jami'a ya kasa samu, rayuwa ta lalace. Ko kuma ya zo shekarar ƙarshe a jami'a ya kasa cin jarabawa, sai rayuwa ta lalace. Ko kuma ya zama cewa ya nemi aiki ya rasa, sai rayuwa ta lalace. Ko kuma a ce mar an kore shi daga aiki, sai rayuwa. Ko kuma aure ya lalace, sai rayuwa ta. A'a, kar a yadda da wannan. Ka yadda cewa za a iya samun tangarɗa a rayuwa, amma rayuwa daman hawa ce da me da gangara. Haka rayuwa take. Amma ka zama wanda Allah zai taimake ka koda ka samu matsala, shine abin da za ka yi ƙoƙari ka zama. Ta yaya? Ka zama kana yin daidai a ƙa'idodin rayuwa gwargwadon ƙarfinka, kuma kana tare da Allah, to ba za ka taɓe ba. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama an kore shi daga Makka, ko ya batta, yana so, yana son Makka. Lokacin da zai fita sai da ya juya ya ce, wallahi innaki la ahabbul ardi ilayya, wallahi wannan gari kai ka duk ƙasa ba inda nake so kaman nan. Wannan kuma ya nuna maka kishin ƙasa, ya nuna maka me? Kishin ƙasa. Kai kishin ƙasar da Allah ya halicce ka a ciki, da garinku da garin wasu, wanne ya fi daraja? Garinku ne ya fi daraja. Wani wai an je maka, wai ana cewa, wani yana cewa kai ni fa na matsu in koma gidaje. Ba ka san garin maka? Na ce a'a, ƙyale shi, ala gafarta malam, nan bako ne shi a maka, komai darajarta, ƙyale shi ya koma garinsu. Kai ma dan guzurinka bai kare ba ne, da yanzu ka gane inda maganar take. Ala gata malam, in riyal suka kare ai kai ma za ka gane cewa ba garinku ba ne. An fahimta ko? Saboda haka kenan wannan yana nuna kishin ƙasa. Ba mu ce hadisin gaskiya ba ne, Hubbul watani minal iman. Eh, ba bai tabbata ba cewa san ƙasa yana daga cikin imani, amma ka koma cikin Alƙur'ani mana, ka duba fassarar qad nara taqalluba wajhika fis sama'i. Ai mun ga yanda kake jujjuya fuskar ka sama, kana ta kallon sama, kana jiran wahayi cewa kana so a mayar da kai alƙibla, ka dinga kallon garinku, ka daina kallon Palestine. Sai malamai suka ce manzon Allah yana son alƙiblar Ka'aba ne saboda nan ne mahaifar shi. Amma ba haka ba, duk inda Allah ya ce kalla daidai ne. Da wannan muke cewa duk 'yan ƙasar nan ku dawo ku mayar da, ko ba ku yi imani da Allah ba, to ku dawo ku mayar da kishin ƙasarku cikin zuciyarku. Abin da ya sa ya kamata mu yi wannan maganar saboda abubuwa uku da suke fuskantar mu a yanzu. Na farko, ku tuna cewa Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta nuna cewa wajen mutum miliyan 80 da na fuskantar bala'in yunwa a ƙasar nan. Wannan yanzu kowa ya yadda za a iya shiga yunwa a ƙasar nan, ko akwai wanda bai yadda ba? In baka yadda da mu ba lokacin da muka fara cewa ga ta nan ta taho, shekara nawa baya muka fara magana, muka ce ga shinkafa nan ta fita a guje, a tare ta kar a shiga bala'i. Ka je ka nemo wannan abin nan karatun, ka je ka nemo shi, ka duba wani date aka yi wannan hudubar. Tana ɗaya daga cikin hudubobin farko-farko da suka sa aka fara hararata a Apo, saboda na ƙalubalanci gwamnati, na ce shinkafa na gudu, za ta jefa mu a cikin bala'i, a tashi a yi wani abu. To yanzu fa kun yadda bala'i ne ko ba ku yadda ba? Idan ba ku yadda da mu ba, iyayen gidanku Majalisar Ɗinkin Duniya su suka faɗa, yanzu ku ce ba ku yadda ba mana in kun isa. Ina mun yadda da shirye-shiryen da gwamnati ta yi na cewa a cire haraji akan menene, a yi kaza da kaza, a koyar da noma, a yi kaza. Mun gode, kun yi ƙoƙari, amma bai isa ba, bai isa ba. Na farko, dole a tabbatar ya kai ga talakan tukun. Na biyu, maganan cewa an cire menene haraji a jikin alkama da wane ne bai isa ba. Ya kamata a ce duk kayan abinci, kowane nau'i na abinci, emergency ne, state of emergency ya kamata a sa akan maganar abinci a ƙasar nan. Sannan kuma abu na biyu shine ga abin fa yana nema ya jawo zanga-zanga. To an dawo ana ta tattaunawa a Najeriya, malamai sun ce dole a wa shugaba biyayya, zanga-zanga haramun ne, a'a ba haramun ba ne, a'a kaza da kaza. To ni yanzu ba maganan wannan nake so in yi ba. Abin da nake so shine dole ne mu kalli zanga-zangan nan da cewa a ina ake so a yi ta. A Amerika ne za a yi zanga-zanga, ko a Saudi Arabiya, ko kuwa a masallaci ko a coci? A ina za a yi ta? A Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ban ji ba. Haka ne ko? To sai mu dawo mu duba dokokin Najeriya. Dokokin Najeriya, zanga-zanga halal ne ko haram? Sai mu dawo mu duba dokokin demokuraɗiyya. A demokuraɗiyya, domin Bola Ahmed Tinubu, His Excellency Bola Ahmed Tinubu, ya hau mulkin Najeriya ne a ƙarƙashin dokokin me Najeriya. An zaɓe shi ne a ƙarƙashin tsare-tsaren me demokuraɗiyya. To su za mu duba. Baya shugabantar Najeriya da addini, ba ruwan shi in ya shiga ofis, wallahi bai isa ya kawo maganar addini ba.
Ko da kun manna masa Muslim Muslim, to shi fa shugaba ne da aka zaɓe shi akan ƙa'idodin Najeriya, akan ƙa'idodin dimokuraɗiyya. Haka ne ko ba haka ba? To wa'annan za mu duba. Zanga-zanga a dokokin Najeriya halal ce, zanga-zanga a ƙa'idar demokuraɗiyya halal ce. Abu na uku, sai mu duba hukuncin da ECOWAS ta yi akan zanga-zangar EndSARS. To daga nan sai mu fito wa da su kuma gwamnati matsaya. Masu zanga-zanga, doka ta yadda ku yi zanga-zanga, amma akwai sharuɗa aiko. A demokuraɗiyya babu ƙone-ƙone a zanga-zanga, a dokokin ƙasa babu tashin hankali a zanga-zanga. Hukuncin da kotun ECOWAS ta yi sai ya zama na cewa a nan za mu ɗauki matashiya. An ce waɗanda aka 'yan sanda suka ci zarafinsu a wannan lokaci, a gwamnati ta ba su diyya. To shikenan, yanzu sai mu gano cewa su kuma gwamnati, to su ma su tsaya a bisa ƙa'idodin demokuraɗiyya da dokokin ƙasa wajen sa ido a zanga-zangar. Wannan shine adalcin da za a wa Najeriya. Masu zanga-zanga, 'yancin su ne su yi zanga-zanga, ƙasa ce ta ba su 'yanci, dokar ƙasa ce ta ba su 'yanci, sannan demokuraɗiyya ce ta ba su 'yanci. To ita su kuma mutanen gwamnati, to su kuma su sani dokokin ƙasa da dokokin demokuraɗiyya su kuma sun ba su aikin da za su yi idan 'yan ƙasa za su yi zanga-zanga, shine a ba wa 'yan zanga-zangan nan kariya su yi ta cikin lumana, kar a basu su shiga haƙƙin wani. Sannan idan suna so kar a yi zanga-zangar, akwai lokaci su kira masu shirya zanga-zangan nan su zauna da su a yi sulhu. Me kuke so? Ga yanda za a yi. To mun yadda za mu muku kaza banda kaza. A tattauna a tsare zanga-zangar. Amma fa ko da an alalce a yi zanga-zanga, mu ba ma ciki. Mu adalcinmu kenan, mu ba ma ciki, ba ma zuwa zanga-zanga, kuma ba ma kiran kowa ya yi zanga-zanga. Inda za a bi ta tamu, sai a yi haƙuri a biyo ta wata hanyar domin kada zanga-zangar ta kai ga wani abu. Wannan ita ce matsayarmu. In baka ji daɗi ba, ka yi haƙuri. Ba mu san abin da kake so ba balle mu faɗa. Mu abin da muke ganin shine gaskiya, shine adalci, shine taimakon ƙasa, shi muke faɗa. Allah ya sa mun dace.